Wallahi malam, ina so na gaya maka wani abu, abun tausayi malam, abun ba daɗi. Wallahi malam, akwai bazawarar da na sani yau sama da shekara 15 tana mun waya cewa malam, ko an samu wani? Ai is common, shekara 10, shekara 7. Wata kiran ta ce, malam, yau shekara ta fa na kusa rufe 10. Na ce me ya faru? Ta ce wallahi har yanzu ban yi aure ba. Aljanu ne da ke? Ta ce lafiya ta kalau. Yanzu malam, wannan ka kwatanta yar gidanku ce. To 'yan matan ma malam ga suna ba su aurewa. 'Yan mata, wallahi ina gaya muku 'yan uwana, ku yi haƙuri, muna karantarwa muna ganin abubuwan da ba ku sani ba. Da wahala a kwana ɗaya biyu wallahi malam, ko uwar yarinya ko yarinya bata bugo wacce a taimaka mata miji. Wata ta ce malam, duk yanda za a yi ka aurar da ni kurin ko ma waye. Na ce ban da ne ko ma waye, ka san dai yanda za ka yi ka shigar da ni malam. Wallahi a wayata ina da ƴan mata dai, ni list ɗin da nake ta yi, bazawara budurwa, bazawara budurwa. To ai dole mu taimaka musu malam. Wallahi malam ba za su irgu ba. Kuma ni ka san me yake damuna malam? Kai da Allah ka ajiye mun lokaci. Ana magana aure kana wani magana abu da shiri. Ga mutane na hankalinsu ya kwanta yanzu. Wallahi ka san me nake duba mana malam? Ƴaƴanmu. Ƴaƴanmu nake jiye mana. Malam zaka ga yarinya gangariya malam iyayi, amma malam ba manemi. Abin zai baka mamaki. Mazan nan fa wani lokacin kamar aljanu ne da su. Mazan su kansu. ‘Yan mata dai, ‘yan jami'a, ‘yan sakandare, ‘yan kaza. Wata yarinya duka duka wallahi shekarar ta 16 ta kira ni, malam na gajiya, ya gajiya gida, to sannu dai malam, na bugo ne gaishe ka. Na ce to Allah albarka. Ta ce malam na da magana. Na ce me faru? Ta ce dan girman Allah malam ka sama mun miji, ni wallahi aure nake so. Na ce shekarar kina? Ta ce 16. Na ce ayyai wuri. Ta ce in malam. Ta ce in. Ta ce wallahi ina ganin sauran mata akwai masu 30, 35 har masu 40. 40 bila adadin. Budurwa mai 40, 45. Ku ta ɗaukan hoto na tunda ina maganar harkar aure. Kowa ya daga waya yana kallo. Ku yi aure. Suna nan barkace duk inda ka ga makarantar islamiyya irin ta yamma ɗin nan, duk 'yan matan nan duk yawanci da kake ganin su, billahi azimu malam aure suke buƙata, ba saurayin auren. To yanzu daidai ne mutum ya zo ya auri mace haka kurin ɗan ƙaramin laifi bai kai ya kawo ba, kawai ce wai na saki kina sallame ki. Kai baka tunanin kana da ƙanne? Idan mai ilimin ne, akwai 'yan jami'a sun yi ilimin sun yi digirin, wallahi ba mijin aure. Idan mai duk abin da mahaddata Qur'ani 'yan mata suna nan barkace ba mijin aure, suna nan a zaune. Kuma iya baƙin ciki, iya tashin hankalin mace malam ta kai munzalin aure ba mai nema, har ciwo suke yi, sai ga suna wani irin motsewa suna fita daga hayyacinsu. Ta kwana ta tashi, ta kwana ta wata ta ce min wallahi malam tun da nake ba wanda ya taɓa cewa iya sona. Na ce Allah mai ƙudura bul izzati. Haka abin yake. Ina gaya muku wannan incidents ne don duk wanda yake da matarsa ya haƙuri da ita ya riƙe ta. Kuma wanda yake da mata ɗaya dan Allah ya ƙara, dan Allah, dan Allah, dan Allah ku taimaka ku. Wallahi sun yawa, sun yawa, saboda Allah ya yi su sun fi mu yawa. Ya za mu yi ta barin su a titi? Don me za mu yi ta barin su a titi? In ilimin ne sun yi ilimi. Malam in ka ga yarinya tana zabga karatun Qur'ani a Islamiyya, wallahi za ka ɗauka 'yar gidan su dai ne. Karatu na fitar hankali malam, ta tafiya Makka da Madina wallahi, amma ba miji. Ba za ku gane wannan karatun ba sai Allah ya jarrabe ka da ƴa mace ta girma ta zama budurwa a gabanka, ka ga ba wanda izo ya mata magana, wallahi za ka shiga tashin hankali da damuwa. Ku je ku tambayi iyaye mata su gaya muku, kuma ku je ku tambayi mazaje wanda suke da 'ya'ya mata a gaban su gaya muku.
Ni da uwargidata muna aikata lesbian.
Story time. Mijinmu ya kasance matafiyi ne, a Abuja muke da zama. Dalilin da yasa na yi wannan post ɗin shine ganin post ɗinki da kika ce yawancin matan Abuja da matan aure da zaurawa har zuwa ga 'yan mata 'yan lesbian ne. Ƙwarai da gaske baki ƙarya ba, dan ni da uwar gidata yanzu haka muna lesbian. Kamar yadda na ce a farko, mijinmu ya kasance matafiyi ne. Ni kuwa na aure shi ne ba don komai ba don sai kuɗi. Dan a lokacin da ya zo ni ma ina da saurayina wanda ya kamata na aura, amma tsaf na bijire na ce sai shi, ba don komai ba saboda dukiyan da ya nuna min. Sannan uwar gidan shi ta nuna min so da ƙauna tun ban shigo ba, take aiko min da kyauta gidanmu. Wannan dalilin shi yasa na kamu da son shi na ji. A yanzu haka shekaran mu 2 da aure, amma Allah bai bani haihuwa ba. Uwar gidana kuma tana da yaro ɗaya, tun daga nan bata sake haihuwa ba, shekaran su kusan 10 da aure, amma idan ka ganta ba za ka ma ce ta manyanta ba. Uwar gidana ita ma 'yar kasuwa ne, sannan tana business sosai. Ba zan iya ce mijina ya san ko muna lesbian ko bai sani ba, sabida shi ko da yana gari ma wani lokacin baya kwana a ɗakin kowa, sai dai mu da kanmu muke ɗebe ma kanmu kewa. Da na auri mijina, uwar gidana ta nuna min da cewa ita ta nuna mishi ya auro ni saboda ta ganni tana so na. Amma na tambaye ta, shin kin faɗa mishi kina buƙata na don wannan harkar ne? Ta ce min ita bata faɗa mishi ba, amma nan gaba zan san sauran bayani. Daga nan bata sake ce min komai ba. Abinda na sani kawai ita shine ita da mijinta suna nuna min so da ƙauna fiye da tunanin mai tunani. Duk lokacin da mijinta yayi tafiya ya dawo, kyautan da take sa ya siyo min, tsaraban da take sa ya siyo min, ko ɗanta bata sa a siya mishi. Sun maida ni kamar 'yar cikin su, amma kuma ina jin daɗin zama da ita ba don komai ba saboda nima ina ɗebe mata kewa. Ta ɗauke ni kamar matanta, sannan bata son ganina da kowasu ƙawaye, ko da kuwa ya ne bata son ganina da ƙawa. In dai har ke ƙawana ne, to tunda muka yi aure ƙawayena sun san da cewa na canza. Highest sai dai in yi chatting da su, ga kuma bincika min waya da take, dan ko chatting ɗin ne ta gani, idan ta ga na cika magana da ke kuma ke na mace ne, to za ta karɓi wayana ta yi blocking ɗinki ko kuma ta canza min layi. Ba wai ta canza min layi da kanta ba, yanda na gane cewa ita take canza min layi shine mijinta take sa ya canza min layi. Ban san dalili ba da farko, daga baya na zo na fahimci kishi take yi, tana tunanin ko zan zo in fara yin lesbianism da wata. Kar ku ce ko ni ɗin lesbian ne lokacin da aka auro ni, a'a, ban ma san harkan ba. Amma da na zo gidan a hankali ta fara jan ra'ayina, ta fara jan ra'ayina. Kamar yadda na ce muku, ina da tsananin son kuɗi kuma gaskiya ina da son kayan duniya, ƙyale-ƙyale kenan. Shi yasa har ta samu ta ja ra'ayina, kamar yadda mijinta ya samu ya ja ra'ayina ya aure ni, ita ma da haka ta yi amfani da dama ta aure ni, kuma da hakan take ci gaba da cin galaba a kaina. Kamar yadda na faɗa muku, ina jin daɗi a gidan mijina, ban rasa komai ba. Uwar gidana na so na saboda ta ɗauke ni matanta, ita kuma mijina. In fact, wani lokacin ma takan nuna kishinta tsakanin mijina, don duk lokacin da mijina ya kwana a ɗakina idan yana gari, to a ranan idan ta tashi zan ga ta haɗa rai, amma daga baya kuma sai ta zo ta sake ranta. Na tambaye ta lokacin da ba a auro ni ba ya take yi, ta ce idan mijinta baya nan, 'yan mata take nema, 'yan hookup, ta sa a kawo mata su, sannan su aikata abin da take so, ta biya su su tafi, ta ba su duk abin da suke so. Abin da yasa ta sa aka nemo ni shine yawancin yanda ta ga 'yan matan yanzu ba su da kunya, tone-tone suke yi, shi yasa. Na san kila za ta iya ganin post ɗin nan, amma tunda ban kira suna ba, na san da I'm safe. Ni kuma ba wai ina da niyyan denawa ba ne, don har yanzu ina kan jin daɗi kuma ina ci gaba da amfani da naira, ina cikin daula. Don haka ba zan iya denawa ba, amma ina fatan in daina nan gaba insha Allahu. Don Allah don Annabi ku taya ni da addu'a. Sannan wannan maganar da kika faɗa na lesbian ba ƙarya kika yi ba, yana faruwa a Abuja. Mata suna tarewa mazajen su 'yan mata, suna toasting maza ma mazajen su, haka ma mazan su. Daga ƙarshe, idan ba za ka min addu'a ba, don Allah don Annabi ka riƙe bakinka ka yi shiru. Allah ya sa mu dace. Na gode. Thanks for listening. To gare ku viewers. Kun dai ji ta ce wannan magana da na faɗa cewa yawancin matan Abuja da 'yan matansu da zaurawansu, duk da ba ni na faɗa ba. Labari aka bani, ni kuma na zo na bayar.
Don haka kun ji ta ce gaskiya ne. Sannan ta ce ba ta da niyyan dainawa saboda tana cikin daula, tana cikin jin daɗi, so bata shirya tuba ba. To Gimbiya, baiwa Allah, ina miki addu'an Allah ya shirye ki, Allah ya shirye mu baki ɗaya, saboda kowa da kalan abin da yake aikatawa and nobody is perfect. Babu wanda ya wuci wannan ƙaddarar shi ma ya same shi. Ta ce idan ba za ka mata addu'a ba, ka wuce. So ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Idan kina so ko kana so in bada labarin ka, za ka iya min magana ta DM ɗina ko ka min magana ta Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Ga masu buƙatan followers, za ku iya min magana ta DM ɗina. Sannan ga wasu account zan yi tagging ɗinsu, ku je ku yi following ɗin, sannan ku yi min comment da done a comment section. Idan kai ma kana buƙatan followers a yi tagging ɗinka, za ka iya min magana ta DM. Zan faɗa maka abubuwan da za ka yi domin in dinga tagging ɗinka. Sannan kar ku manta ku yi joining ɗin live ɗina kullum daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 10. Insha Allah za ka samu followers daidai gwargwado. Allah ya sa mu dace. Guys, ya kuka ga video ɗina, first video ɗina without filter? I hope I look good. Thanks for listening.
Ku je ku gaya wa shugaban ƙasar Najeriya, a ƙarƙashin gwamnatinsa an samu mutane suna zuwa su ce idan ba a ba su kuɗi kaza zuwa lokaci kaza ba, za su tada ƙauye, kuma a haɗa kuɗin nan a faɗa a BBC a ce yau wannan Juma'ar za a ba su kuɗin, kuma an yi haka a jihar Zamfara. Saboda haka ku gaya masa ƙasar shi yanzu Najeriya wacce muke masa biyayya amma muke cewa ba ma so a kashe mu, to akwai kuma wata Najeriya da ba mu san sunanta ba, ta 'yan ta'adda. Ko dai ya tashi ya dawo da Najeriya ta zama ɗaya kamar yadda ya karɓe ta, ko kuma Allah zai yi maganin shi. Wannan saƙo ne, kar ba a ɓoye na faɗe shi ba, ana gani duk duniya ana yin shi live, live stream nake yi. Na yadda da duk abin da zai iya min in zai yi akan cewa ina so Najeriya ta zauna lafiya a matsayin ƙasa ɗaya. Ba ma so mu ji ana kashe mutane a ƙarƙashin ka, ya kai mai girma shugaban ƙasar Najeriya. Ba ma so mu ji wannan. Ba ma so mu ji ana cewa sojojinmu sun kasa, ana iya kai musu farmaki a inda suke. Muna da bidiyon ka inda kake cewa sojojin Najeriya suna da komai, suna da kishin ƙasa, suna da training, suna da iyawa da za su iya maganin kowace irin tsiya a ƙasar nan. Ka faɗi wannan, ka ce in an baka mulki za ka ba su support ɗin da za su iya magance 'yan ta'adda a ɗan ƙanƙanin lokaci. Mai girma shugaban ƙasa, alkawari kaya ne. In baka da waɗanda za su ce maka ka tashi ka tuna wannan alkawari, to mu mun dogara ga Allah, mun gaya maka. Kuma muna roƙon Allah ya taimake ka ka cika wannan alkawari in kana so ka cika. In ba ka so ka cika ne, to muna roƙon Allah ya raba mu da kai.